Wata gari da ake ce mata Makka, Annabi ya ce na samu mutanen Makka kamar dabbobin daji. Saboda me? Ba su da annabi, ba su da littafi. Allah bai taɓa aiko annabi garin Makka Allah ya ce je kai musu wa'azi ba. Allah bai taɓa ba. Ba a taɓa haihuwar annabi a cikin ƙwaryar Makka ba, ba a taɓa haifa ba. In an ga annabi a Makka, ya zo ya ziyarci ɗakin Allah ne ya fita. Ba a taɓa saukar da littafi a Makka ba. Ɗan Makka ƙwaya ɗaya shine Annabi Muhammadu. Wannan ta sa a Makka Annabi alaihi salatu wasalam ya riske kafirai. Ka'aba cikinta da wajenta gumaka ne 360. Akwai Lata, akwai Uzza, akwai Hubal, akwai Manata, akwai Yaƙuƙa, akwai Yagusa, akwai Nasara, akwai Buwana. Waɗannan wasu gumaka ne manya a cikin Ka'aba. A cikin kafiran Makka akwai Amr ibn Hisham, shi ake cewa Aba Jahal, akwai Umayyah ɗan Alfin, akwai Shebatu, akwai Shajjaru, akwai Walid ibn Mugira, akwai Asi ɗan Wa'ili, akwai Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, akwai Shebatu, akwai Shajjaru, akwai Washi. Waɗannan manya-manyan kafiran Makka ne. Wanda ta sa kafiran Makka sai suka wahalar da Annabi wajen kira. In Annabi ya zo yana wa'azi, sai kafiran Makka su ce, "Kai, ku ƙyale shi, ai aljana ce ta same shi." Allah ya ce, "A'a, ba aljana ba ce ba." Me ishiriniya ya ce, "Fada'a qawlu kuffare asabatu jinnatu, fama huwa illa min jahannama junnatu." Ya ce, kai, bar wannan zancen na kafirai da suke cewa aljana ta shafi Annabi. A'a, ai fama huwa illa min jahannama junnatun, face cewa shi manzan Allah garkuwa ne daga wuta. Wasu kuma suka ce, a'a, ai mahaukaci ne. Allah ya ce, wa ma sahibukum bi majnun. Allah ya ce ma'abocinku ba mahaukaci ba ne ba. Wasu suka ce sha'iri ne, mawaƙi ne. Kai, suka faɗi maganganu iri-iri. Wannan ta sa Abajan ya ce, kai, ina Asi ɗan Wa'ili? Ya ce gani. Ina Umar? Ya ce gani. Ina Shebatu, ina Shajjar? Suka ce gani. Ya ce so nake zan yi tambaya ga ɗan gidan Abdullahi, in ya amsa wannan tambayar, to duk duniya na yadda shi annabi ne, ku zo mu je wajensa. Wannan ta sa Abajal ya taho da shi da waɗannan kafirai. Abajal kawai sai sunkuya, sai ƙirgi ƙwallon dabino guda uku, ƙwallon dabino guda uku, sai ya buɗe jiffar rigarsa, sai ya zuba. Suna tafiya, ai sai ga manzan Allah ya taho, a tare da shi akwai Imam Saidi Ali. Ai Abajal ce, yawwa, gashi nan ma mun riske shi. Wanda ta san suna zuwa, sai Abajal ya ce, ya ɗan Abdullahi, menene a hannuna? Annabi ya ce, ba komai a hannunka. Annabi ya ce, Aliyu, ba na hannunka mu gaisa. Sai Ali ya bawa Annabi hannu, suka gaisa hannu da hannu. Annabi ya ce, Abajal, ba komai a tare da kai. Abajal ya ce, a annabta ta yi ƙarya yau, ƙwallon dabino ne guda uku a hannuna, a aljihuna, ga su a jiffata. Annabi ya ce, babu komai a jikinka. Ya ce, bara ka gani. Abajal yana haka, ya zira hannu, ya ji bai ji komai ba. A'a, ya ce, Asi, ka kwashen ƙwallon na? Ya ce, a'a, kai da ka zuba a aljihunka. Sai Annabi ya ce, ba sa jikinka, ka san suna ina? Ya ce, a'a, suna hannun Aliyu ɗan Abi Ɗalib. Aliyu, ba ni ƙwallon nan. Kawai sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ga su. Ya ce muna, ya ce, to a'a, wannan naka ne, ni bara ka ganawa. Ya duba, ya duba, ya ga bai gansu ba. Sai Annabi ya ce, kana tsayuwa a gabana, Allah sai ya yaye min zuciyarka, na ga abin da ke zuciyarka. Wannan ta sa sai na ɗebe ƙwallayen, sai na zuba a aljihuna, na ba kai Ali ɗan Abi Ɗalib. Sai Annabi ya ce, idan kana so, kaga waɗannan ƙwallayen, a yanzu a take a nan zan shuka su, a nan a take za ka ci 'ya'yansu. Abajar ya ce, kai, yanzu ka shuka wannan dabino ya fito yanzu, a ci ɗansa yanzu? Annabi ya ce, ni annabin Allah ne. Abajar ya ce, to a aikata mu gani. Annabi alaihi salatu wasalam ya tona ƙasa, yana tona ƙasa, Annabi ya binne.
Annabi alaihi salatu wassalam yana ɗaga hannunsa wannan ya daka, ya daka, ya daka, sai ga ruwa tsar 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 yana zuba ta 'yan yatsun manzon Allah. Ai Annabi kawai ya haka sai sha wannan waje sai jagab. Ai Annabi alaihi salatu wassalam yana haka sai wannan ruwa ya ɗauke. Ai kankace meye wannan, sai ga su sun fara fitowa, suna fitowa suka tsayi, suka tsayi. Abaja ya ce, "A'a, ya ɗan Abdullahi, to ai kaga wannan dabinan ya yi tsayi, ba za mu iya cinsa ba." Annabi alaihi salatu wassalam ya dafa wannan dabino, yana dafawa, yau dabino ba sai ya ƙasa ba, ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, sai da ya zo daidai fuskar Abaja. Annabi sai ya tsinki wannan dabino, yana tsinka Annabi ya ce, "Abaja, gashi ci." Abaja ya ce, "A'a, ni ba zan ci wannan dabinan ba, wannan dabinan ba zan ci ba." Wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Wannan ta sa Abajan da ya ga ya yi abin da zai yi dan ya ƙure Annabi, to shi kuma Annabi Allah bai yadda a ƙure manzon Allah ba. Ai Abajan sai ce, "Kai, ina Utubatu ɗan Rabi'a, ina Asi, ina?" Ya tattaro kafirai gaba ɗaya, ya ce, "Ku zo mu bar Makka, mu je wani garin mu samo ɗaya daga cikin malaman Yahudawa ya shigo cikin Makka ya ƙure mana ɗan gidan Abdullahi." Wannan ta sa suka fita daga Makka, sai da suka je wata alƙarya ana ce mata Busra. Abajan ya ga taron jama'a dandazo, ya ce, "Kai Walidu, mai ake a can?" Aka ce, "A'a, ba a sani ba." Abajan ya ce, "To bara mu je mu gani." Ana zuwa, Abajan ya kutsa, ya kutsa, ya leƙa, sai ya ga wani irin mutum ne kantame mai ga tsayi ga faɗi ga shi murɗaɗɗe, yana tsaye a da'ira. Ga wasu mutum 40 an ware su, ga raƙumai guda 40. Sai wani mai shele fito ya ce, "Ya ku jama'a, wannan ɗan kokawa ne, sunan Sarkanatu. Idan waɗannan mutum 40 ɗin suka kada wannan, to za su ci waɗannan raƙumai, amma idan shi ya kada su, zai mallaki raƙuman nan." Abaja ya ce, "Kai aca, me muka fito nema?" Ya ce, "Malami." Ya ce, "To wannan malami ne, bara ku gani." Ai wannan Rukana ce ya fito ya tsaya, ya ce, "Kai, ku zo ku kama inda kuke so ku kada ni, in kun kasa in kada ku." Wannan mutum 40 akai akai a kada Rukanatu, ya kasa faɗuwa. Rukanatu sai ya kama wannan da wannan ya gwara kansu suka faɗi, wannan ya gwara suka faɗi, sai da ya kada su baki ɗaya. Sai ɗan mai shela ya ce, "To wannan raƙuman gaba ɗaya na Rukanatu ne." Sai Abajan ya ce, "Kai, muna da magana." Rukanatu ya zaburo, tawa za a yi? Ya ce, "A'a, ba da mu za a yi, wanda za a yi da shi yana gida." Wai shi tunanin Abajal kai ya wuf ya dankar, bai ankara ba ya kare shi. Sai ya ce, "To wanda za a yi yana gida." Sai ya ce, "To wane ne shi?" Sai Abajal ya ce, "Wanne ana ce masa Muhammadu, ɗan gidan Abdullahi, amma ya fito ya ce shi Rasulallahi ne alayhi salatu wassalam. Shi ne muke so ka nuna masa shi ba annabi bane ba." Rukanatu sai ya ce, "Mutum ne?" Abaja ya ce, "Mutum ne, mun san shi, mun san iyayensa. Na gaya ma sunansa Muhammadu, sunan mahaifinsa Abdullahi, sunan kakansa Abdulmutallib, wanda ya fi Abdulmutallib sunansa Hashim, wanda ya fi Hashim sunansa Abdulmanafi, sunan mahaifiyarsa Aminatu, Aminatu sunan mahaifinta Wahabi, wacce ta haifi Amina sunanta Barratu, wanda ta haifi Abdullahi sunanta Binta, sunan mahaifin Binta sunansa Asad. Kaga mun san shi iyaye, kakanni da kakanni, kabiran an kabiran an kabiran." Sai Rukanatu ya ce, "Gaskiya ne, in dai mutum ne, to yau zan nuna muku shi ba annabi bane ba. Ku je Makka ku tara taro, gani nan zuwa." Abajan ya dawo Makka, ya shela a cikin Makka. Ai mutanen Juhfa, mutanen Banu Sulaiman, mutanen Usfahan, mutanen Rudam, aka taru Makka, Larabawan binni da ƙauye. Makka ta cika da mutane da ƙaf. Can sai ga yaran Rukanatu sun zo. Suna zuwa, yana ina? Ya ce, "Gashi nan, yanzu yanzu zai zo." Ai ba juma sai ga Rukanatu. Rukanatu yana zuwa ya ce, "Ya kai Abajan, Ni fa ba zama na zo ba, faka faka faka, yanzu yana ina in nuna muku shi ba annabi.